An yi walƙiya kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon Bilkisu ta Fatima da shi ta saki sassanyar ajiyar zuciya a fili ta furta. Fatima baiwar Allah, kina bani tausayi, duk da ni da ke ba mu da bambanci. Dukkanin mu tsintattu ne, amma jarabawar ki ta fita kowa. Wasu ƙwalla masu zafi suka sulalo wa Bilkisu a kuncinta. Ta sa hannu ta share ta tafi aiken da aka yi mata. Wannan kenan. Yarima ne zaune gefen Hajiya Baba bayan sun gaisa ba yabo ba fallasa, dukkan suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Sannan Hajiya ta kasa shirin da cewa ya kamata ka je wajen Dijama ku gaisa, ku daidaita kanku, domin ina ga za a dawo da auren ku nan da wata ɗaya. Gyara zama Yarima ya ɗanyi, har ga Allah ya mance da wata Dijama da wani zancen auren su. Burinsa bai wuce ya ga Fatima ba su yi yar soyayyar su ta ɓoye ba, amma haka nan zai auri Dijama kafin ya samu farin cikinsa. Sassanyar ajiye zuciya ya sauke ya ce, insha Allah an jima da dare zan je gidan ni da Ahmad bayan Isha. Murmushi Hajiya Babba ta ɗanyi irin na manyan. Allah ya yi albarka. Da sauri ya kalle ta, yaushe rabon ya ji wannan kalmar a bakinta. Mamakin sai dan ne ya amsa da amin. Yana zaune Bilkisu ta shigo ta zube gaban Hajiya cike da ladabi ta ce, Allah ya baki rai, na aiwatar da umarninki. Murmushin ƙasaita ta ɗaga mata hannu, Bilkisu ta koma can gefe ta raɓe kai a ƙasa. Kalle Yarima ya jawo batun, ina jin daɗin wannan sabuwar bayar da ka kawo min domin tana da hankali da nutsuwa. Ga biyayya, duk abin da zan sanya ta tana yi min shi cikin gaggawa ba tare da raina ya ɓaci ba. Ina ga ita ce za ta zama baiwar fada ta, ma'ana amintacciya ta. Murmushi Yarima, hakan na da kyawu Hajiya. Za ka iya tafiya. Na gode ranke daɗe. Ya miƙe abinsa ya bar sashen. Wannan kenan. Waya Hajiya Babba ta sa ta kira Hajiya Rahina lokacin suna zaune a fat ɗin yaran. Har da babban ɗanta da ya zo daga ƙasar waje. Kiran Hajiya Babba ya shigo wayarta. Kallon wayar ta sanan ta kalli Dijama ta yi murmushi. Hajiya Babba ce. Ga tsine Dijama ta, ki ɗauka mana. Ɗauka gwaggwara hice suka gaisa. Take sanar mata da Dijama ta gyara, yau Yarima zai kawo musu ziyara. Baki Hajiya Rahina ya kirfuwa saboda murna, haka suke sallama ta kashe wayar. Dukkan su kallo suke yi suna jiran ƙarin bayani. Gyarawa zaki domin yau Yarima zai kawo miki ziyara. Taɓa baki Dijama ta. Me kuma zai kawo shi? Shi da kawo kallo na baya yi? Ta wannan tsintacce yarinya kawai yake yi, shegiya mara iyaye, ni dama yayi zaman sa. Na sha faɗa miki, ki ɓoye wannan ƙiyayyar da kishi da kike yi a kansa. Ki bari ki mallake sa yadda zaki juya shi san ranki, kuma ki azabtar da shege yarinyar mai kama da mayu. Tura baki Dijama ta bata ce komai ba, gwaggwara ta ci gaba da lallashinta, tana faman zuba shagwaba. Wannan kenan. Shirin sai ya tsab zuwa fadar sarki bayan sallar magariba, ya sha riga da wando na kamfani ash kolo da bakar hula a kansa, an yi masa design mai kyau irin na sarakai. Yana tafi ya bullo ta falo babu kowa cikin kasantuwar duk sun tafi fadar sarki daga Hajiya Babba har Mama Karama. Kausar da Afnan duk suna can, sai ma'aikata ne ke gilma sama sama. Sauro sauro yake yayi lattin zuwa fada dan ya san shi suke jira a tattauna akan matsalolin yau da kullum. Tana tsaye tana kalle kalle, ya hange ta amma shi sai da ya zo daidai gefen ta zai wuce, ya sa baki daidai kunnenta ya raɗa mata. Zan tafi fada yanzu, zan je neman aurenki wajen mai martaba. Yana gama faɗin haka ya wuce wasa. Zubewa ta a ƙasa tana ganin jiri yana juya a cikin duniyarta. Wannan kenan. Shirin ƙasaita ake a gidan Yarima. A gidan Galadima na tarbar Yarima wanda ya kasance wani na farko da zai zo zance wajen Dijama. Wadda ta saki jiki tana faman gyara yar tata. Ba ƙaramin kyawu Dijama ta ba, domin ita kanta ba baya bace wajen kyawu. Sai shirya ta mamanta take da taimakon kuyangi da ke miƙo wancan kawa wancan. Murmushi kawai gwaggwarahi take tana kallon yadda yar tata ta kai ƙarshe wajen haɗuwa. Kin yi kyau har kin gaji 'yata, matar Yarima ɗan sarki. Kwanan nan sunan ki zai fito a cikin jerin sarauniyoyi na duniyar sarauta. Na tabbatar da babu wata wadda za ta haɗa kanta da ke wajen jerin kyawawan matan sarakai a wannan duniyar tamu. Nan gaba kaɗan za ki tashi daga matar ɗan sarki zuwa matar sarki kuma uwar ɗan sarki mai jiran gado. Murmushi ne ya suɓuce wa Dijama cike da zumuɗi ta ce, gaskiya mama kin iya kirari, kin ji wai kin ji koyi da kaina ke ƙara girma. Nan gaba kaɗan kanki zai faka girma lokacin da magana ma za ta yi miki wuya. Sai dai ki rinƙa bawa bayi da kuyangi umarni da hannu suna aikatawa. Ba sai kin ce ba ɗiyata. Mama, ni kaɗai ce matar yaya Yarima, ni kaɗai ce zan haifa masa magaji. Ko a lahira bana fatan a miki kishiya, yadda nake ni kaɗai a wajen mahaifinki nake juya shi kamar waina, haka ke ma zaki juya Kabiru. Sai yadda kika ce, don shi ma yana son ki. Da gaske mama, yaya yana so na? Idan kuwa haka ne na fi kowa sa a duniya, sannan ɗaukar fansa Fansan jinin Habibu ba zai zama min wahala ba. Ai alamu sun gama nuna yana son ki, dai kawai kar ki nuna masa komai a fuskar ki, idan ya zo ki saki jiki ku yi soyayya. Murmushi Dijama ta kare ta kiɗa mahaifiyarta ta kai ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana faman zuba ƙamshi. To a ɓangaren gidan sarki kuwa zaune kowa yake a fada, babu abin da kake ji sai tashin ƙamshin turare wanda aka turare fadar da shi. Kowa yana zaune. Wannan karan har da waziri da sarkin fada su ma sun kawo wa sarki ziyara. Matsaloli ake tattaunawa haɗe da magana auren Yarima, wanda Hajiya Babba ta roƙa a maida shi nan da wata ɗaya. Sarki ya na'am da maganarta. Yarima na gefe, sarki ya kalle sa kansa a sunkuye. Dan gyaran murya sarki ya cike da sarauta da mulki ya ce, Kabiru, babu wata damuwa ta kuɗi ko ta wani abu dangane da ɓangaren ka? Dan na Yarima ya ce, akwai ranka ya daɗe. Menene buƙatar ka? Ina roƙon adalin sarki mai adalci da ya amince min bayan na yi wannan auren na biyayya in gabatar da matar da nake so in aura a matsayinta na zaɓi na ta biyu. Da sauri kowa ya zuba Yarima idanu, baka jin ƙarar komai sai fanka da AC da ke aiki. Kansa ƙasa ya magana, zuciyarsa na harba da sauri da sauri. Gyaran murya sarki ya haɗu da murmushin ƙasaita. Na baka umarni ka gabatar mana da wacce mu ka gabatar mana da wace ce da cewar wace ce wannan yarinyar da kake so ka aura a matsayin mata ta biyu. Yar wace masarauta ce, sannan waye mayafinta a wannan ƙasar? Dam gaban Yarima ya faɗi nan da nan zuciyarsa ta karye jin abin da sarki ya ambata. Da ƙyar ya tattaro jarumtarsa ya ce cikin harɗewar murya, ba yar kowa bace ya face baiwar Allah ce ita, ranka ya daɗe. Na san cewa mahaifina adalin sarki ne wanda ya san adalci da cancanta, sannan baya kyamata talakawansa, a koda yaushe burinsa bai wuce kyautata na ƙasa da shi ba. Shi yasa na yanke shawarar isar da buƙata ta zuwa gare ka, dan na san kai ɗin mai adalci ne. Faɗi wace ce ita kanka tsaye, zan sa a nema maka aurenta matuƙar kun dace. Fatima ce yar gidan marayu wadda riƙonta yake a ƙarƙashin ka yanzu haka. Da sauri Hajiya Babba ta tare numfashinsa. Wace Fatimar Kabiru? Fatima tsintacciyar magi wadda take a matsayin kuyanga baiwa ita ce zaka aura? Oke, yanzu muka gano ka, yanzu na gama fahimta duk inda ka dosa. Dama dalilin da ya sanya ka ɗauko ta ka kata kenan, kun yi alƙawarin za ka aure ta bayan ta kashe ɗan uwanka ko? Dakatar da ita mai martaba ya da sauri. Dakata min, ba hayaniya na tara ku min a nan ba. Sannan ku ba ku isa ina magana kuna magana ba. Allah ya wuce zuciyar mai martaba, hakan ba zai sake faruwa ba, cewar sarkin fada da ke gefe. Mai da dubansa mai martaba ya ga Yarima da ke durƙushe, girjinsa na tsananin harbawa. Gumi na karyo masa ta ko ta ina. Gyaran murya sarki ya haɗu da yin shiru na 'yan daƙiƙu sannan ya nisa ya ce, baka da hujja ko dalilin da zai sanya ka auri Fatima a matsayin mata ta biyu, Kabir, domin ita ba sa'ar auren ka bace ba. Mutuncinka da darajarka da kimarka sun wuce ka auri tsintacciya. Kai ko Fatima ba tsintacciya bace ba za ka aure ta ba saboda ba darajar ku ɗaya ba. Zuciyar Yarima ta ci gaba da bugawa yayin da duk wata gaba ta jikinsa babu inda ba ta rawa. Daurewa ya tattaro duk wata nutsuwa tasa da jarumta ya sa wa zuciyarsa. Ya ƙara sanar da kansa ƙasa ya ce, ina neman agajin sarki akan ya duba lamarin wannan yarinya. Ina so sarki ya tuna da cin zarafi da ɗan uwana ya niyyar yi mata da ke ta haddi. Allah bai nufa hakan ba. Nake so in huce mata takaicin kallon kanta da take yi a matsayin marainiya da ya sanya aka so a yi mata haka. Ina so sarki ya duba wannan lamari, ya ajiye matsayi ko cancanta, ya duba ɗimbin lada da za mu samu wajen killace rayuwar maraya. Sannan ina so mai martaba ya tuna da matsayin kowa a wajen Allah ɗaya ne. Babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi shi tsoronsa. Za ta iya yiwuwa idan Fatima ta fi mu kusanci da Allah wajen bauta masa da tsoronsa, ya zama da fa ta fi mu babban mukami, ta fi mu babban mukami kuma ta fi mu rabo ranar gobe kiyama. Allah babu ruwansa da mulki ko matsayin bawansa. Abinda Allah yake so shine ka zama mai masa biyayya da zuciya ɗaya. Ka zama mai bauta masa dan shi ba ka zama mai bauta masa dan shi ba wai dan riya ba. Duk waɗannan abubuwa idan Fatima ta fi mu a wajen Ubangijinmu. Sannan Allah yana ƙaunar duk wanda yake kyautatawa maraya, ya riƙe maraya da zuciya ɗaya har mutuwa. Allah kaɗai san abin da ya tanadar masa gobe kiyama. Mahaifina, ina son adalcin da kake wa talakawan ka ya dawwama har zuwa mutuwarka, ya kasance bayan gaskiya da amana da kake riƙe da mulki, ya zama da ka riƙe amanar maraya, ka sanya shi farin ciki wanda Allah sanadiyar haka sai ya gafarta maka wani zunubin naka kuma ya maka rahama da mu baki ɗaya. Ina roƙon adalin sarki da ya duba wannan lamarin. Ba ƙaramin sanyi jikin mai martaba ya ba, domin tun da Yarima ya so magana ya kafe sa da idanuwa yake sauraron sa har ya dasa aya a zancen sa. Duk na ji maganganun ka Kabir, kuma na gamsu duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani akwai abin da komai cancantar sa baya yiwuwa ga mutum, domin akwai abubuwa da yawa da sun cancanta, amma abin da zai biyo baya a gaba shi ake kallo. Da wata ce ba Fatima ba, da gobe zan sa a je nema maka aurenta. Gauran numfashi mai sauƙi haɗe da haɗiyar wani mugun miyau.
Sannan ya ƙara gurfana gaban mahaifin nasa ya nisa ya ce, ba zan ja da hukuncin mai martaba, amma ina so sarki ya dogon nazari da bincike akan wannan al'amarin. Jinjina kai sarki tare da faɗin, zan duba lamarin sannan zan duba yiwuwar hakan a zama na gaba zuwa jibi. Murmushi Yarima, na gode ranka daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ɗaga masa kai kawai mai martaba ya sannan ya juya ga matansa da ke gefensa, kowacce yana kallon ta yana nazarinta. Sannan ya ce, babu wadda take da abin cewa? Hajiya ba uffan bata ce ba, sai yin ƙurara ta miƙe haɗe da ɗan durƙusawa. A tashi lafiya. Shine kawai abin da ta ce ta fice rai a ɓace. Mama ƙarama ko murmushi kawai ta yau mai martaba. Ta ce, babu komai ranka daɗe, umarni kawai zaka ba da ai. Jinjina mata kai shi ma murmushin ya mata irin na manya. Babu wata tattaunawa da ta biyo baya domin magana Yarima ita ta sanadiyar wargaza duk wani maganganu da suke yi da ta shafi masarautar. Haka kowa ya watsa jiki babu ƙwari, waziri da sarkin fada da sauran fadawan fada, kowa gulma ce cike da cikinsa. Wannan kenan. Dama Yarima ya sanar da escort ɗinsa da fadawa haɗe da bayi da ba za su yi masa rakiya zuwa gidan Galadima, domin ba shi da wani zaɓi da ya wuce cika umarnin Hajiya. Hajiya babba matuƙar yana son zaman lafiya. Haka suka yi ƙungiya da motoci na rakiyarsa suka fice daga gidan sarki misalin ƙarfe 8:40 na dare. Babu inda suka tsaya ya da zango sai gidan Galadima, kasantuwar an san da zuwan nasu aka yi musu iso zuwa babban falo na tarbar baƙi wanda ya sha kayan alatu da more rayuwa haɗe da kayan ciye-ciye wanda aka ajiye su cike da babbar daddumar da ke shimfiɗe a tsakiyar falon gida. Cikin bayan gidan suka yi masa iso, yana tafi suna biye da shi. Waɗansu na gaba, wasu suna yi masa jagora. Fuskar nan ta yi ya yi kyau har ya gaji, sai dai ko fara'a baya yi. Duk gaisuwa da bayan gidan da kuyangin da ma'aikatan gidan ke zubewa suna yi mishi, ko daga kai ya kalle su bai ba, wajen zama ya nema yake shingiɗa da jikin kilisar da ke falon. Dija ta kalli mahaifiyarta ta ɗan ɓata fuska. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaba, ji nake kamar haɗuwar farko za mu yi da shi. Murmushi gwaggwara hitai wanda har haƙoranta suka bayyana, ta dafa kafaɗar ‘yar tata. Wannan ita ce haɗuwar ku ta farko idan baki manta ba. Ita ce zuwa na musamman da ya gidan nan domin ke, kuma zuwa ya don ya tabbatar miki da akwai wata kyakkyawar alaƙa a tsakaninku, saboda haka ki dage ki cire faɗuwar gaba ki fuskance shi domin shine abokin rayuwarki nan gaba kaɗan. Gyaɗa mata kai Dija mata haɗe da miƙewa ta sakarwa mahaifiyarta ta murmushi. Sai na dawo. Da kyau ‘yar albarka. Juyawa ta tana tafi, bayi na binta a baya tamkar wadda ke jin tausayin ƙasa. Haka take takawa cike da yanga da ɗaukar hankali har cikin babban falon. Masauki ta yau kanta a gefe sai da ta zauna sannan ta kalli kuyangin da ke gefen ta yi musu alama da su fita. Da sauri suka watse ɗaya bayan ɗaya. Tunda ta shigo take satar kallonsa, babu ƙarya Yarima kyakkyawa ne ajin farko. Gashi matashi wanda ke ji da mulki da sarauta, ga baiwar kuljini wanda Allah ya masa. Tunda ta shigo take satar kallonsa, shi ko idonsa na gefe ɗaya ya yi murtuk da fuskarsa, tamkar tunda Allah ya halicce shi bai taɓa dariya ba. Sun kusa minti 10 babu wanda ya ce da ɗan uwansa ko ƙalan. Gajiya ta yi da shirin ta buɗe baki cike da yanga da ƙasaita ce, barka da zuwa ranka ya daɗe. Shiru ya mata ba tare da ya ce komai ba har tsawon minti 5. Haushi da takaici suka lulluɓe Dijama. Tamkar ta fasa ihu take ji, ga da nasarar fara kula shi da ta. Ya raina mata hankali. Ganin shirin yayi yawa yasa ta ɗan harare sa ta gefen ido. Ka yi shiru baka ce komai ba, kuma har maraba ne maka. Da kin miƙe kin fita kin koyo sallama kin dawo da na amsa miki tarbar da kika yi min. Wani kululun bakin ciki ya ƙara turnike ta wanda fuskar ta wanda ya fusata ta. Ta kalle sa cike da takaici. Yana da kyau ka maida ni makaranta a matsayina na matarka sai in koyo sallamar. Akwai wadda na sani wadda ta taso a ƙarƙashin kulawar iyayenta ba. Wadda bata taso a ƙarƙashin kulawar iyayenta ba, a ƙarƙashin ba a ƙarƙashin kowa ba kuma tsintacciya, amma ta san muhimmancin sallama. Da sauri ta kalli Yarima, zuwa wannan lokaci idanuwanta sun gama rufe. Wannan irin masifar kishi ne ta so mata, domin ta san wanda yake nufi, ba wata bace face shege yarinyar nan mai kama da mayu. Takaici ne ya lulluɓe ta amma sai ta dake. Ya zama wajibi a gare ta ta koyi sallama ko don kasancewar ta kuyanga baiwa kaskantacciya sannan tsintacciya. Matuƙar bata koyi sallama ba to tabbas ta san za a yi mata horo mai tsanani. So saboda haka ina so in faɗa maka ka daina haɗa ni da ita wadda take baiwa a wajenka da ni da nake a matsayin matarka. Ba ƙaramin ɓata wa Yarima rai kalaman Dija suka ba, domin a duniyarsa babu abin da ya tsana ji fiye da kiran Fatima ƙasƙantacciya tsintacciya. Hakan na sosa masa rai sosai domin shi ko kallonta yake kamar kowa, idanuwan sun canza kala zuwa launin ja, domin tun da yake babu yarinyar da ya taɓa zuwa wajenta da sunan zance balle ta raina sa ta faɗa masa maganganu. Haushi da takaicin kansa ya kama sa, me ma dalilin sa na amsa zuwa wajenta? Dan ne zuciyarsa da ke ta farfasa ya ce, Matukar ina numfashi ba zan taɓa daina haɗa ki da Fatima ba, domin ke da Fatima matsayin ku ɗaya ne a wajena. A fusace Dijama ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugunta kaɗan ta juya masa baya. Ka daina mafarkin cewa matsayin mu guda da ita, domin ni matarka ce, ita kuma baiwarka ce, wadda nan gaba kaɗan za ta zama baiwata. Yadda kike tunanin ke mata ta ce, to ita ma Fatima haka nake mata burin ta kasance ɗaya daga cikin mata na. Idan baki sani baki sani, yau ɗin nan na kai maganar neman auren Fatima gaban mai martaba. Ta sauri Dijama ta juyo ta kafe sa da ido. Shi ma kallonta yake ido cikin ido take. A take ta hango tsananin ɓacin rai da tashin hankali ya ɗaya da kishi cikin idanuwanta. Murmushin mugunta ya mata don ya riga da ya rama rashin kunya da ta yi masa. Gida ɗaya ɗaga mata da ɗan murmushi ɗauke a fuskar sai ce, ki kwantar da hankalinki, ke ce zaki je uwar gida, ita kuma amarya. Sannan ki shirya yadda zaki zauna da ni a matsayin mijinki, yadda zaki kwantar da kanki, yadda zaki kwatar wa kanki yanci a wajena, ki koyi ladabi da biyayya da iya kalamai masu daɗi, uwa uba tarbiyya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.